Ina muku barka da warhaka da sake kasancewa da ni a daidai wannan lokaci. So ba tare da ɓata lokaci ba, a yau abin da za mu koyar a wannan channel namu mai albarka shine za mu koyar da idan ka ƙirƙiri wani password a wani portal da ka shiga ka cika ko a wani website, kana so ka shiga cikin wannan portal ko kuma ka manta ainihin wani password ne ka sa, so za mu nuna muku da yadda za ka shiga ka nemi wannan password ɗin. So ba tare da ɓata lokaci ba, so da yawa za ka iske za ka yi apply na wani abu ko kuma za ka yi wani saving ɗin password na email ɗinka ko wani abu. Daga baya kana so ka je ka yi login a cikin wannan account ko wannan website ɗin, sai ka manta menene ka saka a matsayin password. So abu na farko da za ka yi ka gano wannan password ɗin, za ka yi amfani da Chrome ne ko kuma da kowace browser da ka san kana amfani, kamar yadda nake amfani da Chrome. So abu na farko, zan yi clicking ɗin Chrome browser, ga ta nan na shiga. So idan ta kawo ka a nan, abu na gaba da za ka yi shine zan sa muku alama na farko. Alama na farko da za mu yi amfani da ita shine za ka taɓa waɗannan dot ɗin da zan sa alama guda uku. Wannan alaman dot gashi nan guda uku, shi za ka yi clicking. Zan taɓa shi yanzu. Idan ka taɓa shi haka, zai nuno maka waɗannan abubuwan da ke gefe. So daga nan kuma direct za ka wuce kan setting. Za ka taɓa clicking ɗin setting, gashi nan da na sa alama. Shine abu na biyu da za ka yi clicking. Saboda haka zai clicking ɗin setting, gashi nan. So bayan ka shige shi ya kawo ka wannan wurin, abu na gaba da za ka yi shine za ku taɓa wannan wurin da aka sa Google Password Manager. Shi ma zan sa shi saboda abi abin dalla-dalla da kowa zai fahimta ya gane. So za ka taɓa wannan wurin da aka sa Google Password Manager. Shi ma zan yi alama a kansa yanzu haka, gashi nan Google Password Manager. Shine abu na gaba da za ka yi clicking a kai, kamar yadda kuke gani zan taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, za ka ɗan jira shi. So nan idan za ku duba nan, duk wani ainihin portal ne da na taɓa shiga na yi saving da password ɗin da ni nake so. Kun fahimta ko? Nan duk site site ɗin da na san na taɓa shiga ne na ƙirƙiri account na Facebook ne ko wani abu, ga su nan makamancin haka. Kuma na ƙirƙiri abun gana, na ƙirƙiri password da su. So a duk lokacin da kake so ka shiga wannan password ɗin, ka manta password ɗin. So wannan hanya da na bayar ita ne hanyar da za ka dawo ka zo ka nemi wannan password ɗin naka. So ba tare da ɓata lokaci ba, a nan zan yi ƙoƙarin buɗe password guda wanda yake za ku gani. Yanzu ga wani scholarship na Turkiyya da ina da account da su, wanda yake idan zan shiga ina ma manta ina da account da su a wannan mataki. Saboda amma a duk lokacin da nake so in shiga a cikin wannan portal nasu in ga abin da ke gudana, a nan nake zuwa in ga password ɗin. So yanzu za mu taɓa alama ku gani. Abu na gaba, za ka yi clicking kan wannan abun ga ainihin wannan portal ɗin. Idan ka zo nan, kowane portal ne kake so ka shiga ko site ɗin da ka san ka yi abun ga irin kamar email ko wani abun ga makamancin haka. So abu na gaba da za ka yi shine, kamar da kuke gani, zan taɓa shi. Kun ga wannan Turkiya ɗin, zan shiga ainihin yanzu cikin site ɗin kai tsaye. Zan taɓa shi. So idan saboda for security reason a kuma tabbatar da wayan ka ne, wayan za ta baka damar cewa za ka sa thumbprint ko kuma za ka danna za ka sa pin password naka kenan. So zan yi amfani da pin kai tsaye, thumbprint. So kun ga yanzu ainihin ga nan sun bani website ɗin, sun ban email ɗin da na yi amfani da shi kamar da kuke gani. For the security purpose zan ɗan ɓoye email ɗina da yake dai na san kun riga kun gama gani. So but kun ga anan, kun ga ga nan sun bani email ɗina, sannan kuma ga nan sun bani password ɗin, password ɗin na kulle. So zan buɗe in ga wani password ne na abin ga na saka a wannan wurin. So password ɗin na saka a wannan wurin, kun gan shi nan, shine nan, ba sai ma na riga na buɗe ba. Yanzu abin da zan yi shine zan yi copy ɗin password ɗin kamar yadda kuke gani. Ga nan na danna copy, na yi copy ɗin shi. So za ka fita. Idan ka fita kamar da kuke gani yadda na fita haka, abin da za ka yi na gaba shi, so yawa kamar da kuke gani yanzu ga nan na zo wurin login ɗin wannan ainihin abin ga wannan website ɗin da na gaya muku ina da account da su, kuma na manta password ɗin, amma gashi na ji na ɗauko shi kai tsaye. So daga nan idan ka zo ka saka email ɗinka kamar da kuke gani, ga email nan da kuma password ɗin, ga nan na sa su lokaci guda, sai mu jira. Yawwa. So kamar yadda kuke gani, bancin na saka password ɗin, yanzu kuma ga ya dawo da ni cikin portal ɗin kai tsaye. Zan yi abubuwan da nake so a ciki saboda wannan saving password ɗin. Saboda haka a wannan ita ne, wannan shine hanya mafi sauƙi ko kuma hanyar da za ka yi amfani wurin shiga duk wani password da ka san ka manta da kuma hanyar da za ka shiga ka nemo wannan password ɗin. So duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan abun nan a tutorial namu na yau. Muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ga wanda ke da tambaya akan abin da bai gane ba, Zai iya tambayar mu kai tsaye, zai iya tuntuɓar mu kai tsaye ta shiyan comment, ko kuma, yes, comment ma is okay. Sannan kuma da Allah muna nema da a yi share ɗin bidiyo ga 'yan uwa saboda su amfana su ma su ƙaru. Mun gode sosai.